A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Da farko suna na Rashid Abubakar, sakataren shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau, inda za mu tattauna da ilahirin shugabanni na wannan shafi yau take cika shekara 6 da kafuwa. Da farko za mu fara da shugaba.
Sunana Hussaini Mahmud Yaro, garkuwan uban garin Zazzau, shugaban shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau.
Sai mataimakinsa, majidaɗin Sadaukin Zazzau.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Sunana Ahmad Rufa'i Shu'aibu, majidaɗin Sadaukin Zazzau, majidaɗin ƙasar Hausa.
Sai
Mataimakin shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau.
Sai ma'aji mai kula mana da lalitan wannan asusu, Malam Abdullahi.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Abdullahi Jafar Haya Sa'ad. Ni ne shugaban masu rubutu na wannan shafi, sannan kuma mai kula da harkan kuɗi da misali.
Sai sakatarenmu na tsare-tsare.
Assalamu alaikum. Sunana Saifullahi Ya'u, ni ne media na wannan gida.
To alhamdulillah, dalilin wannan shiri namu shine domin mu ɗan tattauna game da shekarun nan da aka yi, shekaru 6 ana gabatar da wannan ayyuka na alheri, tun daga masarauta ko mu ce masu sarakuna, malamai na jiya da na yau, 'yan kasuwa na jiya da yau wanda suka ba da gudunmawa don ci gaban al'umma, da kuma 'yan siyasa wanda suka yi abin da ya kamata domin ci gaban al'ummarsu. Da farko, mai girma shugaba, wani ya aka yi aka kafa wannan shafi ita kanta, kuma me yasa ake kiran shafin da sunan Ƙasar Zazzau a jiya da yau?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shafin ƙasar Zazzau an ƙirƙire ta ranar 9 ga watan 11 2014. Bayan haka yau 9 ga wata 11 2020, yau ta cika shekara 6 cif. Radda zan ƙirƙiri shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau, bayan na rubuta sai da na kwana 2 ina tunani. Bayan na gama tunani, cikin ikon Allah, Allah ya bani dama na ƙirƙiri shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau. Bayan haka Allah ya taimake ni ya haɗa ni da haziƙan mutane. Akwai ɗaya daga ciwon da daga baya mun fahimci kaman ba zai ɗan iya aikin ba. Muka ɗan muna dai tare da shi, to amma dai yana gefe. To sai Allah ya zo ya haɗa ni da Ahmad Rufai Shaibu, maji daɗin Sadaukin Zazzau. Muka zo muka haɗu da Abdullahi Yahaya Sa'ad, shi ma muna tare da shi. Rashid Abubakar sakataren muna tare da shi. Saifullahi Ya'u duka muna tare da shi. Daga nan ne da aka haɗa wannan shugabanni, Allah ya ba mu iko da hazaƙa har shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau ta kawar haka. Sannan shi kalman ƙasar Zazzau a jiya da yau ya fara tun daga misali mu ce lokacin Gunguma, Sarkin Zazzau na farko a mulkin Haɓe, har ya zuwa yau da muke ake ba sabon sarkin mai martaba Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli Sanda, Sarkin Zazzau na 19. Kaga idan aka ce ƙasar Zazzau a jiya da yau, gaba ɗaya ta shafe su tun daga wancan sarakunan Haɓe da aka yi guda 60. Yau ga sarakunan Fulani bayan jihadi an yi guda 19 yau. Shine muke kira ƙasar Zazzau a jiya da yau. Sannan abu gudunmuwa da 'yan siyasa da malamai, manyan malamai suka ba da, duk yana cikin ƙasar Zazzau a jiya da yau.
To alhamdulillah, inda yanzu za mu koma ɓangaren mataimakin shugaba na wannan shafi namu mai albarka, ƙasar Zazzau a jiya da yau. Shin mataimakin shugaba, wani irin nasarori aka samu a wannan tafiya da muke yi?
Alhamdulillahi, an samu nasarori da dama wanda ba za su iya misaltuwa ba. Domin a lokacin da muka fara wannan abu ba mu da yawa, followers ɗin ba su fi 100 ba. Amma kafin a ce wani lokaci, 'yan satuttuka muka kwarari ɗaruruwa. Kafin a ce wani lokaci aka kai kaza. An san mu wurare da dama sanadiyyan wannan shafin ƙasar Zazzau ɗin. Akwai mutane da na sani wanda ta haɗa zumunci ba adadi, ta haɗa aure na sani, ta haɗa an zama 'yan uwa. Akwai wanda na sani ta dalilin shafin ƙasar Zazzau suna zaune a University na Jami'ar Azhar da ke Cairo, Egypt. Sanadiyya na da wani makusanci na Suka zo suka saba da wasu. To wannan babban abu in na tuna shi, Allah kaɗai ya san iyaka arzikin da wannan abu ya haɗa. A wajen nasarori ba za a iya iyakance shi ba. Gashi mu da sauran jami'ai 'yan uwana, abokan aikina, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Abin da ya samu ɗaya na alheri duka haka za ka gan mu, mu bar komai mu yi. Abin da ya samu na akasin haka, haka za ka gan mu kuma mu bar komai mu yi. Ba a sanin bayan mu, ba a sanin gaban mu, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Wannan abin ina alfahari da shi. Ba zan manta ba, ni kaina na samu wani jarabawa lokacin da na yi wani accident. An fara ce mun an fara jini daga wajen shugabana. Duk wanda zai kira sai ya ce daga wajen shi ya ji. Abin ya mun daɗi. 'Yan uwana na jini ba ma su san ni ba, ba su ma fara zuwa wajena ba. Su ake kira ake tambayan su wannan hali da nake ciki. Wannan abin yana mun daɗi a lokacin da na ga cewa ni na fito, duka mun fito daga wasu gidaje ne, amma yau kuma mun koma kuma mun zama gida ɗaya ne, kuma kanmu a haɗe yake. To wannan abu gaskiya ba ƙaramin nasara ba ne. Kuma muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu wannan taimako, kuma Allah shi ƙara taimakon mu.
Amin, amin. To yanzu za mu koma ɓangaren ma'ana ma'aji mai kula mana da sha'anin kuɗi na wannan ƙungiya namu mai albarka, kuma head of admin mai kula mana da rubuce-rubuce, tarihi da shauransu. Mai girma ma'aji, shin wane ƙalubale kake fuskanta game da rubuce-rubuce da ake yi a ƙasar Zazzau a jiya da yau? Sannan kuma ya ake a fitar da ingantattun rubutu yanda ba a samun kurakurai a ciki?
To, assalamu alaikum warahmatullahi. Da farko dai kamar yadda na faɗa daga farko, sunana Abdullahi Yahaya. Eh, magana yadda ka ce ƙalubale, tabbas musamman ni nakan samu ƙalubale da yawa wanda abun ma wani zubin ka san ɗan adam nakan ɗan yi wani zubin ne rubutu wani ga ana ɗan cece kuce akai, nakan ɗan ji ba daɗi. Wani zubin ma ka san ɗan adam ne ba iya mai, nakan ɗan yi wani har raina ya ɓaci in yi wani magana da bai kamata ba ma. To amma misali kafin muyi rubutu wani zubin, ba ma wani zubin ba, kowane lokaci muna da group wanda muka buɗe shi. Sai mun je an rubuta an yi komai, za a ce a ɗan tattace kowa ɗan kurakurai a gyara. To wani zubin za ka ga maganan da aka yi bai ma mutum daɗi ba, ko kuma zai ga ai ya kamata a ce shi aka mai aka faɗa ba wani ba, sai ka ga an fara zage-zage. Ka san dai harkar media mutum zai so a ce a'a nashi aka kwarzanta. To kuma mu 'yan adam ne, dole sai abin da ya zo mana muka yi. Sannan kuma misali kamar littafi mukan ɗan ba da tarihi, mukan je mu samu wanda ya rubuta littafi ya wallafa, mu je mu nemi izini a wurin shi sannan mu zo mu fara rubuta. To wani zubin za ka ga ka san shi tarihi bai ƙarya. Za a faɗi wani abu wanda za ka ga kai a kamar cin mutunci ne a gidanku aka yi, an ci ma gidanku mutunci ko wani abu, sai ka ga mutane su biyo mu ɗin ne za a zo a ta zagi ana ta zagi, amma duk da haka dai mukan ɗan yi haƙuri yanda ya kamata. Sannan kuma mai gurin kamar tarihi na gidajen sarauta haka, shi ma mukan ɗan samu ƙalubale. Za ka ji wasu suna cewa a'a ba haka ba ne, haka ne. To duk abin da dai muke rubutawa a littafi muke samo shi. Mukan je gun manyan mutane haka.
Kamar misali.
Yauwa, eh, mu je mai girma kamar sarkin ayyukan Zazzau.
Mai girma sarkin ayyuka.
Mukan je mu same shi mu ce mai muna neman tarihin kaza ne. Eh, zai ba mu a lokacin, in ba shi ma zai ce mu dawo kaza. Sannan kuma mukan je mukan bi gida gida domin mu samu tarihin abu dai genuine ingantaccen tarihi.
Ingantacce.
Sannan kuma ƙalubale wanda muka fi fuskanta shine za ka ga misali ka je gidan mutum kana neman tarihinsu. In kuka zauna ya gama bashi tarihi sai ya ce maka to ai yau ka tsai da ni za ni gurin aiki, ka ga ya kamata a ce harkan gidana ci da ni ko wani abu haka tun da ka tsai da ni dole mu ɗauki nauyin shi.
A ɗauki nauyin shi.
To haka nan wani zubin duk da ba wani ƙarfi muke da shi ba, ba wani kuɗi muke tarawa ba. Haka nan za mu ɗan harhaɗa abin da muka samu dai mu bayar a zauna lafiya. Ka ga dai ka je neman tarihin mutum ne za ka sa shi a duniya a ji ka ƙara fito da martaban gidansu, amma sai ka biya shi.
Ka daɗa fito da su.
To duk irin waɗannan ƙalubalen dai in aka ci za mu zauna to lokaci ba zai bari mu ƙarashe su duka ba.
Eh to, to wane irin janyo hankali za ka yi ga mutanen da suke idan ka yi rubutu su rinƙa yin abun da ko zagi ko kaza kaza saboda a samu gyara?
Eh to gaskiya ne. Ni dai jan hankali zan yi dai zan fara ba su haƙuri da farko, su dinga haƙuri da mu. Mu 'yan adam ne muna kuskure a kowane lokaci. Sannan idan kuka ga mutum ya ga abu da bai kamata ba, ba kamar bai dace a ce ya fito media, tunda a media ne idon duniya wasu suna ganin shi da kima, a dinga zage-zage wani abu. A'a, mukan akwai inbox da ake yi ai. Sai kawai ka ce guri kaza guri kaza ba daidai ba ne. Sai mu ce a'a ai muma mun gan shi a littafi kaza shafi na kaza ne. A'a to ka gan kana da wani abu ne sai ka ce to mu zo yauwa mu zo mu zauna ni da mu da kai
Ai bayani a fahimci juna.
A tantance.
Ka kawo mana naka mu je mu kawo hujjojinmu. In yin naka ya zama daidai, dole za mu canza namu. To ni dai shawarar da nake ba mutane kenan. In kuka ga abu mun yi ba daidai ba, a same mu a mana bayani, in sha Allahu za mu gyara.
To alhamdulillah, kamar yadda muka ji daga bakin shugaban marubuta na wannan shafi ya kira hankalinmu, kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, inna Allaha yuhibbu, inna Allaha yuhibbus, wallahu yuhibbu, ayan ta shige gajiyawa na ɗan adam ko? To yanzu za mu koma ɓangaren mai girma sakataren tsare-tsare mu ji kamar yadda wannan shafi ya saba gabatar da ayyukansa tun daga Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp da sauran shafukan sada zumunta da suke intanet. Shin wane irin janyo hankali za ka yi ko ƙalubalen da ake fuskanta a ɓangaren midiya na wannan shafi?
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa da farko, sunana Saifullahi Ya'u, kuma ni ne media na wannan gida da abu. Abun shine mafi yawancin abubuwa sun koma kan intanet ne yanzu. Komai aka yi shi akan intanet ne. Kuma intanet ɗin nan shine social media, yana da faɗi da girma. To expanding ɗin shi, buɗa shin da ake yi shine idan ka taɓa wannan, ka taɓa wancan, ka taɓa wancan. To duk inda za ka taɓa wancan da wancan, dole sai kana da kayan aiki, ingantattun kayan aiki, musamman a ƙasar Zazzau mai tarin, mai girma da kuma ɗimbin tarihi. Dole sai kana da kayan aikin da za ka dinga sa abubuwa ingantattu. To wannan shafi tana iyakan ƙoƙarinta daga ta samar da qualitative abu da za a sa masu inganci, wanda idan mutane sun gani za su gan shi da daraja da kima. To a gaskiyar magana, wannan gida tana buƙatan kayan aiki, ingantattun kayan aiki. Ba wai za a ce za a yi amfani, za su dinga amfani da waya ba ne ko kuma wasu 'yan kuci-kucin kyamarori da suke amfani da shi da wasu abubuwa. Hasali ma wani lokaci nakan ga comment a comment akan iya yin magana, an ɗauko wani hoto an sa. Gashi dai hoton an yi shi ne a wannan lokaci, amma kuma za ka ga hoton bai da quality da mutane za su iya gani su yi amfani da shi ko kuma su ma iya gane ma wane ne. To gaskiyar magana, ingantattun kayan aiki a wannan waje muna buƙata. Wasu suka yi amfani da wayoyinsu da suke amfani da shi daga ciki, to kuma amma ka san wani lokaci akan samu failure, zai iya samun matsala wayan, za a iya kaza, za a da dai sauran irin waɗannan matsalolin. To gaskiya a gaskiya inda za a samu ingantattun kayan aikin da za a yi, yana da matuƙar amfani a wannan kafa. Ina jin ba sai na tsaya ina ta wani maganganu da wasu abubuwa ba, kai sakatare ka san komai. Ingantattun kayan aiki yana da matuƙar amfani. Lokacin da muka samu ingantattun kayan aiki muna amfani da su an gani. To amma idan suka samu matsala, ba fa yadda muke iya yi, sai dai mu samu waɗannan ƙananan da muke amfani da su, da su ne muke amfani kafin har Allah ya sa a samu babban kayan aikin da za a yi amfani da shi.
Na'am, akwai wanda sukan turo su ce ƙila wane ya rasu ko kaza kaza. Ka ga waɗannan hotunan ba su ba mu muka ɗauka ba. Shin wane irin janyo hankali za a yi a kan su ma in za su turo da abu su rinƙa turo da abu mai quality sosan gaske saboda ya fi janyo hankalin mutane?
Eh, alhamdulillah, gaskiya wannan magana ne shi ma ba kaɗan ba, ba ƙaramin magana ba. Domin duk wanda zai turo mana daga rana irin ta yau, muna son duk wanda zai turo mana da hoto na rasuwa zai samu ya tabbatar da ya samu HD hoton da zai iya turawa, domin za mu iya sarrafa shi yadda muke so kuma al'umma su gani, su gan shi da kima.
Ko ɓata ko.
Yana da matuƙar amfani wannan abun. Muna son duk wanda zai turo, ya turo hoto ne mai kyau. Idan ka turo hoton da ba mai quality shi bai kai ba, za mu iya cewa ba kamar Instagram ɗinmu baya ɗaukan hoto mara quality nan da za wannan baya zama gaskiya. Kaga ko idan har za ka sa hoto mai quality, za a sa shi duk inda ya dace a wannan shafin. Yana da kyau su dinga turo hotuna masu inganci, su natsu su turo hoto mai kyau wanda za a sa.
To ba tare da ɓata lokaci ba za mu sake komawa wajen mataimaki, wajen shugaban wannan gida. Idan akwai wasu abubuwa da suka rage wanda yana gani ya kamata ya haska domin a daɗa fitowa Mu abin da muke so gidan a ɗauki gidan ya kai inda fiye da yadda ake tsammani. Wannan gida namu mai albarka ya ba arewacin ƙasan nan ba, har ƙasashen waje ya shiga, saboda ana samun kiraye-kiraye da shauransu daga wasu ƙasashen. So wane irin janyo hankali za ka yi, ko akwai wasu abubuwa da kake gani ya kamata ka faɗa a wannan shiri?
Gaskiya akwai su da yawa, amma saboda ƙarancin lokaci ba za mu samu dama ba. Shafin ƙasar Zazzau ya kai duk inda ba a tunani. Don ko yau da safe ina tunanin waya ta farko da na amsa daga birnin London, na amsa wayan makaman Hausawan Turai ya kira ni akan me ake ciki game da ba da sandan Sarkin Zazzau. Na faɗa mishi abubuwa yau za a bayar in Allah yarda. To shafin ƙasar Zazzau ta kai duk inda ba a tunani, saboda ba wai alfahari ba, bana tunanin akwai wata masarauta a arewacin Najeriya da ta riga shafin ƙasar Zazzau kafuwa. Saboda yau idan ka duba za ka ga akwai Kano jiya da yau, akwai Haɗeja jiya da yau, akwai Dutse jiya da yau, akwai Kwantagora a jiya da yau. Duka mu suka kwaikwaya. Wannan ba ƙaramin alfahari ba ne a shafin ƙasar Zazzau. Sannan shafin ƙasar Zazzau, kamar yadda sakataren tsare-tsare ya faɗa, babban matsalar su kayan aiki. Duk da wasu za su kalle mu su ce mabarata, to amma idan aka kalla abubuwan da muke, an san kowa na jin daɗi. Mutum zai turo da hoton baban shi ya ce da Allah ya rasu ka sa mishi, zai turo da hoton maman shi wani ya ce da Allah ta rasu a sa musu. Kowa yana da nashi buƙatan, kuma ana shafin na abun nan ɗin mutane suna jin daɗi. Dan still yau da asuba ina kwance, na dawo sallan asuba kenan, akwai wanda ya kira ni, ce mun gaskiya ina jin daɗin abin da kuke yi. To saboda haka shafin ƙasar Zazzau yana da muhimmanci, kuma ba namu ba ne mu kaɗai, na jama'an ƙasar Zazzau ne gaba ɗaya.
Da arewa.
Da arewacin Najeriya ma gaba ɗaya, da Najeriya gaba ɗaya, da Afirka, da duk wata ƙasa da take harkar sarauta, shafin ƙasar Zazzau nata ne, ba namu ba ne don muna shugabanni mu kaɗai. Alhamdulillah.
To wani kowane tafiya in ana yi akan so a ce akwai wani abu hadafi da aka sa a gaba wanda ake tunanin idan an yi abu kaza za mu kai ga kaza, za mu kai ga nasara ko wani abu makamancin haka.
Gaskiya shafin ƙasar Zazzau a yanzu a haka a shirye-shiryen da muke, muna so mu gidan TV online, muna so mu gidan rediyo. Duk wannan wasu abubuwa ne da muka zauna muka rubuta muka tsara, babu wanda ya san lokacin da muka tsara su. Muna da waɗannan abubuwan da muna sa ran Allah da nan gaba. A kamar yadda muka fara, mun fara daga mutum 100, yau muna da mutum 100,000 da wani abu.
Da wani abu.
To mutum 100,000 da wani abu ko ai ba nan kusa ba ne. In Allah yadda muna nan a hakan yadda muke haɗa, mu sai ma kanmu data, mu sai ma kanmu waya, mu nemi kyamara mu siya. Wallahi in Allah yadda a haka muna sa ran nan gaba gidan TV da gidan rediyo duk za a yi na shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau. Kuma wannan abun shi muka sa a gaba cikin hukuncin Allah, kuma muna neman taimakon Allah. Sannan akwai wasu mutane wadda taƙaitattu ne, wallahi muna nan muna sane da su, su sun taimaka mana kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Muna nan muna sane da su, don ba na so in kira suna, amma tsakanin da Allah su sun sani, mu mun sani, sun taimaka mana, muna kuma godiya, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin ya Allah. A ƙarshen wannan shiri namu muna godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu iko muka yi wannan shiri, kuma muna daɗa janyo hankalin jama'a cewa wannan abu fa nasu ne gabaki ɗaya. Su zo a tafi tare, kuma muna ta'aziyya ga mai muna addu'a ga mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Dr. Shehu Idris, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya masa gafara. Shi kuma wannan Allah da Allah ya bashi, muna addu'a Allah ya masa jagora, Allah ya ba su iko ya mana adalci, Allah ya sa a yi mulki lafiya.